Shekaru da dama da suka gabata, a wani ɗan ƙaramin gari wanda Allah ya azurta su da kwanciyar hankali, nutsuwa, shiru-shiru da zaman lafiya. Mutanen garin suna alaƙa ne da junayensu tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Da dare kuwa suna zama mazansu da matansu su tattauna kan rayuwa, duk da cewa kaso 90 na garin duk talakawa ne. Wata rana wata budurwa ta kwaso kayanta ta dawo garin bayan ta sayi gida an gyara mata shi. Bata san kowa ba a ƙauyen kuma babu wanda ya santa. Mutanen garin ba su yi bincike a kanta ba, ita ma bata yi bincike a kansu ba. Kawai dai ta kwaso ya nata ya nata ne ta dawo. Ta yi farin ciki ƙwarai da yanayin garin. Ganin yanayinta ya sa wani matashi ya roƙe ta kuɗi da abinci ta bashi. Yana farin ciki ya tafi. Aiko daga nan aka fara tururuwa, duk wanda ya zo ta ɗau kuɗi mai yawa ta bashi. Kankace komai mutanen gari sun fara tsegunguma. Wasu na bincikar sana'ar ta yayin da wasu ke cewa daga gani ɗiyar masu dashi ce. Bayan kwanaki kaɗan aka fara tsintar gawawwaki a cikin garin. An gansu ne a yashe da asuba. Hakan ya sa dattawa suka tara taro ana bincike. Nan wata tsohuwa ta nuna gidan matar ta ce ita take zargi. Babu wanda ya yarda da maganarta. Washe gari wani matashi ya yanke jiki ya faɗi a kasuwa inda aka ga ya mutu. Haka aka ci gaba da tsintar gawawwaki daban-daban na mutane kuma iri-iri a cikin garin. Ita kuwa budurwar nan dama ba mai zuwa wurinta daga wajen garin, kuma ita ma ba ta zuwa wurin kowa. Ba ta fita. Iyaka ta yi wanka, ta caɓa adonta, ta yi murmushi, ta taje gashinta, ba abin da ya dame ta. Tun ana tsintar gawa ɗaya, gawa biyu, aka koma sai a kwashe gawawwaki 10 ko mutanen garin suka koma rufe gidajensu da rana da dare, babu wanda yake fita.
Nan da nan
Annobar da ta kusa ƙarar da ƙauyen. Wata rana mahaifin wani matashi Hafiz ya rasu. Hafiz ya shiga damuwa matsananciya inda ya dinga rusa kuka. Daga nan ne ya yanke shawarar cewa sai ya nemo menene silar wannan mace-macen da ake yi.